Wannan shine Al'amin, labarin yaro ɗan ƙasa da shekara 1 wanda kamfanin sadarwa na MTN suka ɗauki nauyin kai shi ƙasar waje a yi masa aikin zuciya da na spinal cord, da kuma labarin yadda Rasdan ya hana su yayi alƙawarin shi zai kai shi. Idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya akan labarin Sadiq Gentle, matashi mai ƙwazo da hazaƙa wanda yana ji yana gani rayuwarsa ta taho a hankali har sai da ta salwanta. Ma'aikaci ne a ma'aikatar History and Culture inda Alhaji Ahmad yake aiki. Sannan kuma akwai dogarin Rasdan wanda ake kira da Dogo, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. Sadiq Gentle matashi ne mai cike da ƙwazo da son taimakawa iyayen shi. Ya mutu ne akan aikinsa na mai ɗauko gwamna rahoto a ma'aikatar History and Culture. An je har gida inda yake an daddatsa shi, daga nan aka kai shi asibiti, ya ɗauki kwanaki kafin ya mutu. Amma a tsawon wannan kwanaki da ya ɗauka, Rasdan bai yi lissafin kai shi wata ƙasa wadda za a je a iya ceto rayuwarsa ba. Rasdan bai yi lissafin ɗaukarsa ya kai shi wani asibiti na ƙwarai kamar inda zai iya ture 'ya'yansa a ceto rayuwarsa ba. A haka Sadiq Gentle ya mutu. Amma me ya faru bayan mutuwar Sadiq Gentle? Akwai alƙawla guda huɗu da Rasdan ya ɗauka. Alƙawali na farko shine zai maye gurbin Sadiq Gentle da ƙaninsa, ma'ana ƙaninsa zai koma wannan ma'aikata ya ci gaba da aiki. Alƙawari na biyu shine Rasdan zai siyi gidan Sadiq Gentle wanda yake a unguwar Mazan Ƙwarai. Za a yi sadakatar jariya da wannan gidan, wanda yau da muka cika shekara 1 Rasdan bai cika wannan alƙawarin ba. Alƙawari na uku, mahaifiyar Sadiq Gentle ta roƙi abu ɗaya, cewar a siya mata gida. Nan take Rasdan ya yi alƙawari, aka yi approval kan cewar an ba ta gida. Yau shekara 1 ba a bata wannan gidan ba. Alƙawari na huɗu, a ƙofar gidan su Sadiq Gentle, bayan Rasdan ya fito daga gaisuwar yatsuna ta siyasa ta neman ƙuri'a, ya yi alƙawarin za a gyara kwatar unguwar gaba ɗaya saboda yadda 'yan unguwar suka nuna musu shine ɗaya abu da suke so. Amma har yanzu ɗaya daga cikin wannan abubuwan Rasdan bai cika ba. Duka wannan bayani da nake yi raddi ne akan zagi da mai magana da yawun gwamnan jihar Kano ya mana, ya kira mu da aladu, ya kira mu da akuyoyi, kuma mu mutanen kirki ne, mu mutane ne masu daraja. Shin na yi laifi idan na ce wannan akuyoyin da aka kirawo ya fi kama da SSR da SR ɗin da suke jihar Kano? Saboda ɗaya daga cikin ku, kamar kai da kake kallo na, Malam SSR ko SR, shine ya mutu, aka yi masa alkawari ba a cika ko ɗaya ba, amma kuma ka tafi yanar gizo kana ihun ai Rasdan ya cika gwarzo, komai ake buƙata yayi. Gwarzon a'a, ni fa an raba min hankali, wai an ce da rago shafura mu tai gona, furar zan sha ko kuma gonar za mu tai.
Assalamu alaikum, mai girma gwamna, ni ce Aisha Isa, mama Amin, da ka zo ka gama asibitin Zurot, asibitin yara. Farkon hawan ka mulki, ka zo ka ga yaro na mai matsalar zuciya. Lokacin da ka zo, kamfanin MTN sun zo sun ce sun ɗau nauyin yaro na, cikin sati 2 za a fita da shi. Mai girma gwamna, ka ce a ƙyale gwamnati ta aikin ta, kai za
Wannan da kuka kalla ita ce mahaifiyar yaron da na fara magana a kansa, wato Al'amin. Al'amin yana fama da matsalar zuciya daga lokacin da aka haife shi da kuma ciwon spinal cord, ma'ana ƙashin da yake haɗe jijiyoyin bayan ɗan adam. Kamfanin sadarwa na MTN, ba tare da an roƙe su ba, sun ga koken mahaifiyar Al'amin, suka kuma yi alkawarin za su biya dukkanin kuɗin da za a ɗauke shi a kai shi ƙasar waje domin a yi masa aiki. Amma da Rasdan ya gani me ya ce? Sai ya ce a'a, ni ne leader. Shi ne leader, shi ya kamata yi wannan aikin. Yau shekara 1 da ta wuce ya hana kamfanin MTN yin wannan aikin, kuma shi bai cika nashi alkawarin ba. Masu turo min alkawura da Rasdan yayi, ina so ku yi haƙuri, ina ganin alƙawuran ku, amma a yanzu haka alƙawuran da Rasdan yayi sun cika kusan 6,700 da wani abu idan ban manta adadin su ba, amma ko ɗaya a cikin su bai cika ba. Idan ya zama na kullum zan dinga ɗauko alƙawuran da Rasdan yayi, kwanakin ba za su ba mu dama mu yi ayyukan da muke yi ba. Amma duniya ta tabbatar da cewar Rasdan baya cika alƙawari. Wannan shine dogarin Rasdan. Dogo ya mutu akan aikin Rasdan. Rasdan ya yi masa alƙawura da yawa, kama daga kai 'ya'yansa makaranta, kama daga siya masa gida, kama daga kula da matansa, amma har yau ba a cika ko alƙawari ɗaya daga wannan ba. Ina jiran ra'ayoyinku a comment section. Shin za ku zaɓi wannan ko za ku zaɓi Kwamarar Aminu Abdulsalam? A ƙarshe, idan mun koma farkon labarinmu na jiya akan Alhaji Ahmad, shugaban ma'aikatar History and Culture, wanda Rasdan ya taka ya je har asibitin da aka kwantar da Kosan Waƙa, ya gaida Kosan Waƙa, ya biya medical bill ɗin Kosan Waƙa, amma Alhaji Ahmad yana kwance a wannan asibitin, bai bashi sisin kwabo ba, sai da Alhaji Isa Pilot ya je ya biya masa wannan abubuwan. Rasdan ya yi bayani akan dalilin da ya sa ya masa haka. Na farko ya ce zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya ba jarabawa addini ba ce ba. Cikin hujjoji, saboda kun san wannan makaranta ta ruwa tuli tuli, ba mu magana babu hujja, ba mu zagin manya, ba mu kaleta su. Cikin hujjoji har da ko cikin Alkur'ani, zan gwada muku inda ya dace Peter Obi ya zama shugaban ƙasar Najeriya a 2027 a maimakon shi Tinubu da kuka zo ana yi muku gatsali, domin gatsali ne ka kalli musulmi a Najeriya.
Yanayin yadda ake kantara masa azaba, ka ce masa wai musulmi ne yake mulki, kuma wannan mulkin na musulmi shi kake zuwa a ci gaba. Da fare dai latsi da ake zuwa a zo a yi muku shi da sagansi na cewar ai wai shi musulmi ne. Kun san kuwa cewar a kaf cikin constitution din Najeriya babu hadisin manzon Allah guda ɗaya? Kuma wannan ta'addancin na mulki da aka zo aka yi yanzu, idan yanzu zai koma ɗorawa za a yi, ba za a ɗauko wata aya guda ɗaya ta Alƙur'ani a zo a ce a'a, ai an shiga cikin majalisar zartarwa, ai a buɗe Alƙur'ani, bismillahir rahmanir rahim, ga inda Allah ya ce kaza, ga inda hadisin manzon Allah ya ce kaza, saboda shi ana ikirarin shi musulmi ne. Kai, reni ne tsaba a zo a kalle ka matsayinka na ɗan arewacin Najeriya, wai a ce maka ai ɗan uwanka ne. Ai na kuka zama ɗan uwan? Me ɗan uwan a nan wurin? Ya kamata kowa ya karatu, kai kar ma ai karatun ta nutsu, kowa kawai ya tsaya mu fara baje hujjoji. Idan ka ji hujjojin sai ka ga ya kamata kai karatun ta nutsu ko bai kamata kai karatun ta nutsu ba.
Mabiya addinin Kirista su ne wanda suka fi kowane mabiya addini taushin zuciya da kuma tausayi. Ko a yanzu haka a duniya kana ganin haka is reality. In kai la'akari da ƙungiyoyi da suke da su na agaji, ƙungiyoyin da suke da su na taimakon mutane in an samu abubuwa irin na natural disasters, da kuma taimakon da suke ba da ƙasashe a duniya, ciki har da ƙasashen musulmi, zai sa ka tabbatar da maganan cewa suna da taushin zuciya. Wata ƙasar Yahudawa ce ka taɓa jin ta ba da wani taimako ma ƙasashen musulmi? Amma akwai ƙasashen musulmi da yawa a duniya wanda sun dogara da kuɗin da suke samu ne daga Amerika da Ingila, ko ba gaskiya ba ne? Akwai ƙasashen musulmi da yawa wanda kafin su yi budget sai sun jira abin da za a san musu. Waja'alna fi qulubil ladina tabauhu ra'fatan wa rahma. In sun ga dama suka riƙe kayan su, za a ce dole su bayar? Lokacin da aka yi girgizan ƙasa, in ba ku manta ba, a Pakistan aka yi wata mummunan girgizan ƙasa wanda aka mutu, da lokacin da aka yi wannan abun tsunamin nan, ai duk ƙasashen musulmi ne ya shafa galibi. Wallahi ina tunawa ƙasashe na farko da suka fara kawo gudumawa a duniya, jiragen saman Amerika ne suka zo domin kawo agaji da ba da mutane abin taimako. Kuma har yanzu nan United Nations wanda suke taimakon irin 'yan gudun hijira, yanzu 70% na 'yan gudun hijira a duniya musulmi ne, saboda ƙasashen da aka fi yin yaƙi a duniya duk musulmi ne. Amma United Nations ɗin nan tana hannun waye? Tana hannun Kiristoci ne. Kuma duk inda ka je a duniya, in ka ga hemaye ko ka wani abu inda ake taimakon 'yan gudun hijira, za ka samu na Majalisar Ɗinkin Duniya ne, ko Majalisar Ɗinkin Duniya nan tana hannun Amerika ne, Amerika kuma Kirista ce.
Ina fatan kun ji inda wannan malamin yake cewa ai ƙasashen Kiristoci sun fi taimakawa ƙasashen musulman da suke shiga matsaloli na yaƙe-yaƙe ko na tashin hankula. Sai ka tsaya ka tambayi kanka, at first, menene dalilin da yasa ƙasashen musulmai suke ma fama da wannan ta'addancin? Duk ƙasar fa musulmai ko ƙasar da musulmai suke ciki da kaga an zo an tado wani ta'addanci, wani Alka'ida, wani Boko Haram, wani ISIS, wani menene, ba fa koyarwar manzon Allah bace ba, ba fa koyarwar musulunci bace ba. A'a, irin wannan banzan tunanin da aka zo aka saka maka, ai gwara ka je ka zaɓi Olule dan Lagos a maimakon ka zaɓi Kirista. Irin fa wannan tunanin ake amfani da shi, sai a zo sai a ce maka ai ya kamata ka ƙi Kirista, ai ya kamata musulmi da baya aƙidarka ka ƙi shi, sai a ɗaura maka bom. To wannan ma fa wani bom ne na ƙangin bauta na siyasa ake zuwa a zo a dasa maka cewar ai bai kamata ka zaɓi Obi ba, ai wane ya kamata ka zaɓa, saboda ai shi ya ce shi musulmi ne. Kiristoci da musulmai a Najeriya ba za a taɓa raba su ba, ɗan juma ne da ɗan jummai. Kuma yanzu idan ka tsaya aka ƙara bushe maka kunne, sai aka ce ai ka zaɓi Obi saboda Kirista ne. To sai ka tsaya kai a matsayinka na musulmi sai ka ce tsakani da Allah, ni matsayina na musulmi dan Najeriya, da lokacin mulkin Obasanjo, da lokacin mulkin Goodluck Ebele Jonathan, da lokacin mulkin Muhammadu Buhari, da lokacin mulkin shi Olule na Lagos, yaushe ka fi samun damar yin musuluncin ka yadda Allah ya ce ka yi cikin nutsuwa, ka samu yin raka'a huɗu cif ta azahar da la'asar da isha ba tare da kana kokwanton shinkafa ba? Kai talaka Najeriya, ya ka tsaya kai kanka wani lissafin. Zaka ga lokacin Obasanjo sallar ma ka fi yin ta, lokacin Goodluck sallar ma ka fi yin ta, lokacin Obasanjo da lokacin Goodluck. Da Allah bai da ka tashi zaka tafi umara ko aikin haji, ku tambayi iyayenku da suke zuwa a wannan lokacin yaya suke zuwa, kuɗi ne ɗan kalilan. Yaushe aka daina zuwa umara daga Najeriya zuwa Saudi Arabia a naira 300,000? Ai ba daɗe ba. Amma musulmi da ya zo, Muhammadu Buhari shine ba da cewa wallahi ƙarya kuke in tallafa muku dan za ku je ɗakin Ka'aba ko za ku je ku gaida manzan Allah. Kirista shine ya sa maka wannan tallafin. Amma yanzu sai a zo a latsa kawai sai saboda sagansi, saboda an raina dan arewacin Najeriya. Ni yanzu ka isa ka zo ka kalli tsabar ido na ka zo ka gaya min wai ai ga musulmi ga Kirista? Ka isa? Cikin majalisar dattawa ta federation ɗin Najeriya akwai inda ake tsayawa a ce ai wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, ya ce kaza, dan haka da shi za a yi mulkin Najeriya? Constitution ɗin Ingila irin na America shi ake je aka kwafo, da shi ake muku mulki. Sagansi ya ƙare.
Dama ba ni so in gani wannan, kuma gargaɗi ne da shawara. Ba ni so in ga wani ya zo ya laɓe cikin maluma ya zo ya ce wai zai gaya mana wai mu zo mu yi APC. Ba za mu yi APC ba wallahi, sai ne saboda mu muna girmama malamai. Kuma maganar da marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya ce mu guji su Olole, mu guji su Omologo, wallahi mun ɗauke ta. Babu wani ɗan bana bakwai, wani ɗan hanya, wani ɗan baba, wani ɗan sagansi, wani ɗan cori da ya sai zai mana algarge zai ce mu zaɓi wannan. Kuma a ƙarshe ina so in ji ku daga gare ku, za ku yi wannan Muslim Muslim ɗin da ake zuwa ana gaya muku, ko Obi za ku yi a zo a gyara ƙasa?